Assalamu alaikum warahmatullah. Yau bayan abubuwan da muka duba a jiya, da dai wasu na ga ba su da tambaya akan na jiyan, sai na gaba suke da tambaya a kansu. So yanzu ina sa akwai waɗanda ƙila suna buƙatar sanin kamar siyayyan me ya kamata ka duba a shago saboda ka samu tabbaci a shago in za a yi siyayya. Yanzu gashi mun buɗe, za mu duba abin da ya kamata mu siya a shago. Bara mu ga me za mu siya. Kamar yadda na ce, idan mutum ya shiga shago, me zai duba wurin siyayyan da zai yi? Akwai abubuwa kamar uku da ya kamata mutum ya duba idan zai yi siyayya a shago. Misali, bari in ƙara yi mana akan wannan tripod ɗin dai again. Yauwa. Network ɗin bai da ɗan kyau sosai. Yauwa, da farko idan mun shigo gurin tripod, mun ga kuɗin shipping, ga kuɗin shipping ɗin shi. To, abin da nake fara dubawa ni kam, ina duba yawan reviews ɗin shagon. Yanzu kamar wannan shagon yana da reviews 128, zan shiga. Idan na shiga a reviews ɗin, network, yauwa, to zan ga in Najeriya, kamar yanzu kun ga Najeriya sun mutum takwas sun yi siyayya daga nan, to sai in shiga. Sai in ga menene suka ba da review ɗinsu, menene suke magana. To, ga wannan review ɗinta. To, idan muka dudduba, shin abin da suka siya ya isa? Wannan ma ga account ɗina ma na yi order sau ɗaya, sau biyu. Na yi order a wannan group ɗin sau biyu, a wannan shagon sau biyu. Ga ma account ɗina, ga account ɗina nan. Mai wannan matar da ɗan lulluɓi da ɗan mijinta. Yauwa, to ina duba shin me waɗanda suka siya abubuwan suka ce, sun karɓi kayansu ko ba su karɓa ba? Shin akwai wata matsala da suka samu ko ba su samu matsala ba? To, in na duba wannan na ga cewa a'a, sai hankalina ya kwanta don in tabbatar. Sannan kuma sai in ƙara duba sauran mutanen wasu ƙasashen, shin me suka ce still akan kayan. Sai in bubbuɗe kaɗan kaɗan. In ina so in duba, in ban ga ya mun display na yanda nake so sosai ba, sai in duba waɗanda suka siya ba da hoto irin na masu kayan za su ɗauka ba. Ga yanda suke nunowa, yauwa. To, na yadda wannan mutum ne kyamara zai sa, wa'incan 'yan kasuwa ne, in sun siya su yi ƙoƙarin su gyara hoto sosai. So sai in duba waɗanda suka siya, su kuma ya suka nuno hotunan kayayyakin. To, bayan na duba nan, kun ga na duba abu biyu, shin kayayyakin da zan siya kuɗinsu da kuma nan. Saboda wasu basa duba wannan shipping. Kawai da sun zo sun ga, misali yanzu wanda zai yi siyayya, sai in ɗauko hoton nan sai in ce mashi ai ga kuɗin da nake siyan kaya. Wani zai ɗauka kawai wannan kuɗin kayan 2,800 da kaza nake siya, amma ga yanda nake saidawa kaza da kaza. Wani ba zai tsaya ma ya duba shipping ɗin ba. Kawai zai shiga ne ya ce bari ya siya. To, bayan na duba wa'innan guda biyu, na duba kuɗin abu, na haɗa shi da na shipping ɗin, zan iya na duba reviews ɗin, sannan sai in zo gurin buy ɗin nan, sai in ga cewa idan na siya guda ɗaya, misali lokacin da suke bari a kashe kuɗi sosai, idan na siya guda ɗaya nawa zai kama min?
A nan wannan zai kama 5,000 da naira 130. To idan na siya guda biyu, nawa zai kama mun? Zan samu discount? Sai in ga to kuɗin da aka rage mun, ba wani kuɗin da na samu ragowa. To idan mutum guda uku zai siya fa? Shi ma dai kun gani ba wani ragowa. To a nan ina iya siyan guda ɗaya. Amma idan na je misali shagon da na ga cewa suna da ragowa, idan ka sai abu guda biyu kana samun discount a ciki, zan yi ƙoƙari in sai guda biyu daga shagon. Gwargwadon yadda kwastomomina suke buƙata abin, sai in yi talla. In wannan. To yanzu mun duba wannan. Za mu tsaya nan in sha Allahu, kada bidiyo ɗin ya yi tsawo sosai. Kada bidiyon ya yi tsawo. Na'am.
Ya gida ya.